Wani hukunci na ladabtarwa da ƙungiyar CNSP ta ɗauka, wato Majalisar Ceton Ƙasa mai mulki a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, da ta ɗauki mataki na amshe takardu na mallakin ɗan ƙasa duk wani wanda yake aikin da ba daidai ba. Bisa alamu dai wannan doka tana ladabtarwa yadda ya kamata, domin a halin yanzu wasu daga cikin ƙungiyar nan, wato mambobi na ƙungiyar nan na FPL wanda su Madaki suke cikinta, wanda Mahmud Sala yake jagoranta, wasu daga ciki sun ajiye makamansu a ranar jiya Juma'a a cikin garin Dirku, inda suka ajiye bindigogi guda biyu da sarjuwan na harsasai guda takwas da tarin alburusai a cikinsu. Haka zalika sun ajiye makaman wannan ne a gaban mahukuntan gari da mahukunta na CNSP wanda suke cikin garin na Dirku, inda suka bayyana farin cikinsu da dawowa cikin al'umma domin sajewa da al'umma su ci gaba da rayuwarsu ta yanda suka saba da kuma rayuwarsu ta farin ciki cikin al'umma, saɓanin yanda suke yanta a cikin daji. Al'umma da dama sun bayyana farin cikinsu da ajiye wannan makaman da suka yi, haka zalika su ma sun nuna irin farin cikinsu da jin daɗinsu da wannan ajiye makamai da suka yi a wajen mahukunta a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda aka yi magana da ɗaya daga cikin tsohon ɗan ƙungiyar nan ta FPL, inda ya ce dalilin shi na ajiye makamai dalili ne mai muhimmanci, inda ya ce ba zai zamo ba yana matsayin ɗan ƙasa kuma yana yaƙi da ƙasar shi, wato yana yaƙar ƙasar shi a matsayin shi na ɗan ƙasa. Ya ce wannan shine babban dalili da ya sanya ya ajiye makamai, ya kuma yarda ya amince a zauna lafiya, a ci gaba da tafiyar da tsarin mulki, a ci gaba da tafiyar da ƙasa kamar yadda aka saba. Ya ce dai ana yaudarar mutane ne shiga ƙungiyoyin wannan da wasu muhimman abubuwa, wato ana yi musu daɗin baki da alƙawarra daban-daban, wanda duk lokacin da mutum ya shiga cikin ƙungiyar zai gane cewa don abin da aka yi musu alƙawari ba haka nan ba ne ba, inda ake hure musu kunne da wasu abubuwan da ba su kai sun kawo ba. Daga bisani kuma mutum yana da ƙaramar zuciya kuma shaiɗan sai ya yi nasara akan shi ya bi su su shiga daji. Ya ce dai yana kira ga 'yan uwan shi wasu wanda suke cikin daji da su gane cewa tafiyan nan ta ta'addanci, wato ta yaƙi da gwamnati da al'ummar ƙasa, a matsayinka na ɗan ƙasa magana aiki ne wannan ƙasƙantaccen aiki, kuma aiki ne wanda baya da muhimmanci. Saboda haka yana kira ga sauran 'yan uwansu wanda suke cikin daji suke yaƙi da gwamnati da su dawo su zo su bi mulki, a yi mulki, a ciyar da ƙasa gaba, wato a gina ƙasa kamar yadda CNSP ta ɗauki alƙawali. To kamar da yadda kuke gani, mahukuntan CNSP ne da suke cikin garin Dirku su ne suka yi bikin karɓar wannan mutumi da karɓe da wasu makamai wanda ya mallaka, wanda kuma ya yarda ya miƙa su domin tabbatar da cewa ya sadu da ya ajiye makamai kuma ya rungumi a zauna lafiya. Hakan ya sanya gwamnatin ta ƙasar Jamhuriyar Nijar take ci gaba da kira ga duk wasu masu ɗauke da makamai da su ajiye makamansu, su fito su zo su rungumi zaman lahiya, a zo a gina ƙasa kamar yadda sauran ƙasashe suke ginuwa. Tafiyar harkar ta'addanci abu ne wanda ba shi da ma'ana, haka zalika abu ne wanda zai iya kai ga mutum ya rasa ran shi ba gaira basa ba, kuma zai mutu a matsayin kafiri. Ita dai wannan ƙungiyar ta APL wanda take ɗauke da kimanin mambobi 20 ko ƙasa da haka, a halin yanzu tana samun matuƙar koma baya, wanda a halin yanzu shi kan shi shugaban na ƙungiyar an amshe mishi matsayin shi na ɗan ƙasa, wato a halin yanzu ba ɗan ƙasa ba ne a cikin ƙasa, duk da kasantuwar ma da ragowar 'yan kwanaki kaɗan kafin wannan dokar ta tabbatar, wanda yana da kwana 3 a cikin dokar da gwamnatin ta ɗauka wanda zai iya ɗaukaka ƙara, sai dai a halin yanzu dai ba su ɗaukaka ƙaran ba. To za a iya cewa dai su dai wannan mambobin na cikin ƙungiyar wannan sun yi ma kansu abu wanda ya kamata, kuma ba shakka wannan abu ne na farin ciki, duba da yanda ake samun nasara sosai da sosai, wanda a kusa-kusan na an samu irin wannan abin ya kai so uku ko so huɗu, wanda a cikin jihar Tillabéri ma an sami irin wannan al'amari, wanda wasu 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi suke zuwa su miƙa makamansu a wajen ma'aikata da kuma mahukuntan gari, inda suke bayyana irin farin cikin da suke faɗawa lokacin da suka dawo rayuwarsu ta salin alin kamar yadda sauran al'ummar gari suke yi. Su dai bayan Allah nan sun yi nuni da cewa lokacin da ake yaudarar su ana musu bayani akan cewa wai za a je ne a yi yaƙi da ƙarya domin a kafa gaskiya, sai lokacin da suka shiga ƙungiyoyin ne suke gane kan cewa su ne ba a daidai ba. Hakan ne ya sanya ba su cika yin ƙasa a gwiwa ba, duk lokacin da suka fahimci cewa suna kan kuskure suke dawowa su miƙa wuya a ci gaba da tafiya kamar yadda aka saba tun kafin wani tsotsai ko kuskure ya afka a gare su. Daga ƙarshe dai sun bayyana ma manema labarai irin farin cikin da annashuwar da suka kasance a ciki lokacin da suka dawo cikin gari a matsayin wankakku wanda ba su da wani laifi a matsayinsu na 'yan ƙasa, kuma za su ci gaba da rayuwarsu kamar yadda suka saba a lokacin farko, kuma suna neman afuwa al'ummar ƙasa da ma ƙasa gabaki ɗaya akan a yi musu afuwa, a yi musu rangwame akan duk wasu laifuka da suka aikata a matsayin rashin sani. A halin yanzu sun gane gaskiya kuma za su ci gaba da binta kamar yadda aka saba. Zandar TV, Pentcat.